Сегодня еще раз
A yayin da hankalin duniya ya tattara ya koma yankin Larabawa, Rasha na can na barin wuta a ƙasar Ukraine. Ƙasar Ukraine ta shaida mafi munin hare-hare daga Rasha a tsakanin ƙarshen makon da ya gabata. Wannan hari dai a cewar su ya kasance mafi muni tun bayan barkewar yaƙin. Moscow ta harba Ukraine jerin gwane na rokokin hypersonic da jiragen marasa matuƙa kimanin 500. Wannan al'amari dai ya samu da tambayoyi. Shin anya Rasha na son ganin ƙarshen wannan rikici? Ina ne duk hakan ya bar ƙasar Ukraine? Sannan me zai faru da shiga tsakanin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi? Wannan shine abin da za mu duba a cikin shirin namu na yau. Ukraine ta ƙara fuskantar mafi munin hari daga Rasha, harin da ya ƙunshi rokokin hypersonic da ake musu lakani da laujen mutuwa. A tare da rokokin akwai rakiyar ɗaruruwan jirage marasa matuƙa. A cewar ma'aikatar tsaron Rasha, harin ya shafi iya sansanin soji ne kawai, haɗi da tashoshin man fetur, tare da ikirarin cewa sun yi nasara a haran nasu. Gwamnatin Ukraine ta tabbatar da wannan hari. Shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ya kira shi da mafi girman hari daga Rasha tun bayan barkewar rikicin. A cewar Moscow, ta harba musu rokoki na hypersonic kimanin 60 da jirage marasa matuƙa kusan guda 500. Dan kwamedi ya buƙaci ƙawayensa ne masu ƙara hannu wajen aika masa da ƙarin makaman kare sararin samaniya, wato air defense systems. Abin da ya fi jan hankali dangane da wannan hari shine rokokin da Rashin ta yi amfani da su. Yana da suna kala-kala, ana kiransa da Kinzhal missile, makaman hypersonic da kuma Dagger of Death, wato lauje ko kuma ce wukan mutuwa. Makami ne mai linzami da ke gudu fiye da sauti har sau 10, wanda ke nufin cewa tare shi abu ne mai wuya. Yana tafiyar nisan kilomita 2000, wanda hakan ya baiwa Rasha wani irin ƙarfi na musamman. A cewar rahoton, yayin wannan hari Ukraine ta rasa jirgin sama na yaƙi guda ɗaya ƙirar F-16, wanda ya sanadiyar mutuwar matuƙin jirgin. Wannan dai shine jirgin yaƙi kusan na huɗu da Ukraine ta rasa tun bayan farawar yaƙin. Sannan mutuwar direban jirgin babban naushi ne a fuskar Ukraine, sabida direban ya kasance ɗaya daga cikin tsiraru na zakakuran direbobin jiragen yaƙi na hukumar sojin saman Ukraine ɗin. Ba dan komai ba sai dan jirgin yaƙin F-16 ya kasance ɗaya daga cikin jiragen yaƙi na zamani da tukin su yake da matuƙar wuya, saboda gudun sa ba kowane ɗan adam ba ne zai iya jure shi. Hatta horon tukin jirgin yakan ɗauki tsawon watanni, ko da a ce ka taɓa tuka tsofaffin jiragen yaƙi na baya. Dan kwamiti ya jinjina wa sojan nasa, yana mai cewa sai da ya lalata wurare shida kafin mutuwarsa. Haka hukumar sojin ta Ukraine ta tabbatar da cewa harin ya kasance mai munin gaske domin an hari matatan man fetur. Haka ita ma hukumar tsaron Rasha ta bayyana cewa ta ƙara samun nasarori a filin daga. Hakan dai na zuwa ne bayan da sojin Rasha sun ƙwace wani yanki daga hannun Ukraine da ake lakani da Novaya Orekana a jihar Donetsk, tare da kashe sojin Ukraine kimanin 1,200 a wurare daban-daban. Haka sun ce sun ƙara fitar da dakaru zuwa yankuna irin su Sumy, Donetsk da Novorossiya. Sumy ya kasance tsohon babban birnin Ukraine, kuma a cewar rahoton mil 12 ne kawai tsakanin sojojin Rasha da wannan birni, wanda ke nufin cewa gab suke da mamaye shi. Sojojin Rasha akalla 50,000 ne a wannan ɓangare. A cewar rahoton sun fi na ƙasar Ukraine yawa, kamar a ce kaso ɗaya ne cikin uku. Babban kwamandan sojin Ukraine ya bayyana cewa shirin Rasha a nan a bayyane ke kalubalantar Amurka. Wani dai na zuwa ne bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya soki Moscow bisa kin sauraron sa da suka yi na kaiwa ga zaman lafiya. Wannan al'amari baki ɗaya dai ya nuna cewa an fi ƙarfin Ukraine ta ko'ina, amma tambayar a nan ita ce, mai sojin Ukraine ke yi a kai? Manyan dakarun sojin ƙasar dai sun bayyana cewa suna iya ƙoƙarin su domin cike gibin da ke tsakanin su, duk da cewa abu ne mai wuyar gani. Dangane da batun kawo ƙarshen yaƙin kuma, 'yan kwanakin baya shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewa a shirye suke su dawo kan teburin tattaunawa kusa ruwan nan.
Расходы.
A shirye muke mai wannan tattaunawa a Istanbul. Daga nan lokaci kuma, wannan abu ne da ya dogara da shugabannin zaman daga ɓangarorin biyu, wanda dama can suke tattaunawa akai-akai, wanda ni a gani na ba aibu ba ne. Yanzu haka suna kan tattaunawa kan wani zaman. Dangane da ajandar zaman kuma, ni a gani na ya kamata ya kasance zaɓen raba gardama a ɓangarorin biyu. Sai dai kuma ƙarshen makon da ya gabata gabaki ɗaya takun Putin ɗin ya sauya daga zaman lafiya zuwa barar dokoki. Kuma dama can ana wasu wasi kan kalaman nasa, domin bai nuna wata alama na cimma matsaya ba, bai sanar da wani shiri ba na musamman, sannan babu ƙarin haske game da yankunan da suka kwacewa juna. Wannan al'amari dai ya saka shugaban ƙasar Amurka Donald Trump cikin dabaibayi. Tun kafin ya shiga ofishi, abu na farko da ya sha nanatawa shine zai duk mai yiwuwa wajen ganin ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha. Bayan shigar shi ofishi, ya matse wa Ukraine ɗin lamba ta je ta zauna da Rashan. A makon da ya gabata Trump ya sanar da cewa suna kan hanya ta cimma yarjejeniya, kwatsam kuma ƙarshen makon sai har hara daga Moscow. Wannan da yana nufin cewa Trump ya gaza wajen cika alƙawarinsa, sannan yana nufin cewa wannan rikici ba shi da wata alama na karewa. Za dai mu ci gaba bibiyar al'amarin tare zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki. Ne naku Bash daga Bash TV Hausa.